بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله غاية التحميد، وأشكره على منته علينا ونعمته علينا ووجودنا من أحباب مولانا محمد رسول الله. ونسأل الله الصلاة بلا انقطاع ولا نفاد على سيدنا محمد الذي أزال عنا الجهل وزيننا بالعلم. اللهم صل على سيدنا محمد الذي أخرجنا من النار إلى الجنة، وهو سيد الورى محمد رسول الله. يا إلهنا فصل وسلم على محمد النبي الذي لا شريك له في مقاماته ودرجاته، محمد رسول الله. يا أرحم الراحمين، فصل وسلم على فرد عظيم شريف قائد نبي طاهر زكي نبيل عاقل مصطفى محمد رسول الله. فصل اللهم على ذي المقام المعلوم وهو منتهى المقام لكل قائل محمد رسول الله. سيدنا محمد منتهى المقام لكل قائل، ولا أحد عرف كيفية محمد رسول الله. اللهم فصل وسلم على سلطان الأنبياء والمرسلين، أعني أمير الأنبياء كلها، مولانا سيدنا وحبيبنا محمد، نور الأنوار وكاشف الأسرار وزين المرسلين الأخيار، جامع الخيرات، من أجمع الله الخير كله فيه محمد. يا ذا الجلال والإكرام، فصل وسلم على من أكرمته ولا أكرم عليه، فصل وسلم على شريف ولا أشرف عليه، وهو عزيز معزوز محمد أنزلت عليه القرآن، وتصلي وتسلم على حقه محمد رسول الله. فصل اللهم على نبي الذي لا تعذب قلبا أحبه. يا أرحم الراحمين، أعني باب السلامة والرحمة والأمانة، باب التوحيد والإيمان، من أقرنت أسماءك في أسمائه محمد رسول الله. يا ذا الجلال والإكرام، ولا لك كمحمد ولا لنا كه، بل هو فرد واحد من فاق النبوة والرسالة، سيدنا وحبيبنا محمد. اللهم صل على سيدنا هو جاه الله بعينه محمد. Yan uwa, ina mana marhaba haɗuwa da muka yi don ayyantaccen da i gagari kwatankwaci, wanda tun fari babu ishi, har a yau babu ishi, har gobe babu ishi. Mai girma ne da babu mai girma a kansa, annabi ne da ba annabi a kansa, mafi darajar masu daraja, madakata ta dukkan mai girma. Ƙofa ce ta sanin Ubangiji, matata ce ta zunubai ga laifi. Dalilinsa ne Allah ya ɗau kowane mai ɗaukaka. Allah ba annabi kai da banza kai je kake. Shi kuma man yuti'ir rasula, wanda ya bi manzan Allah kawai, faqad ata'a Allah. Wa man tawalla, wanda ya juya wannan annabin baya Muhammadur Rasulullah, ya Allah ce fa ma arsalnaka alaihim hafiza. Ba a gwada annabi da kowane irin annabi. Yana saman sama. Ka faɗe shi, Allah i faɗe ka. Kai masa salati ɗaya, Allah i maka 1000. Allah i maka 10. Kai masa 10, Allah i maka 100. Kai masa 100, Allah i maka 1000. Kai masa 1000, ba za ka mutu ba sai ka ga makwancinka a aljanna. Makayanci ne a fifiko a daraja. Ka faɗe shi kawai, Allah i gafarta ma zunubinka. Faqturu alayya salata fa inna salatakum alayya maghfiratun li dhunubikum. Ku yawaita salati gare ni, in ji Sayyidina Muhammadur Rasulullah. Yawan salati ga wannan mai darajar yana kankare zunubi. Ka faɗi annabi kurum, Allah i ta ƙaunarka. Me yasa to wa za ka faɗa in ba shi ba? Waye mai daraja in ba shi ba? Waye mai imanin in ba shi ba? Waye mai musulunci in ba shi ba? Waye mai ihsanin in ba shi ba? Waye alqur'anin in ba shi ba? Waye mai hadisin in ba shi ba? Waye mai sunnar in ba shi ba? Waye Allah ya kulla auren la ilaha illa Muhammadur Rasulullah da annabi Allah ya ɗaura aurenta? Ya gagari mafaɗi ya faɗi yaya yake, tunda shi ne wanda a aƙali da laƙabi aka yadda ya ga Ubangiji. Amma ka tuna ko Annabi Musa da Allah yake faɗin wa kallama Allahu Musa taklima, ta yi arini anzur ilayka, qala lan tarani walakin unzur ila al-jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Falamma tajalla rabbuhu lil-jabal ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Ko Annabi Musa da ido ya maganin Ubangiji, Allah ce masa a'a. Amma mai girma fa, kai tuna a hankalinka.
Ka tuna girman mai darajar nan a hankalinka, kar ma ka je wani abu. Kowa ya san manzon Allah yayi Isra'i, yayi Mi'raji. A nan Sidratul Muntaha ya gama da matsayin dukkan wani jinsi na bil adam. Shi ne ina matsayin Annabi Ibrahim, a nan ya gama da kowa. Wa ina kashi Jibrilu sun je mustawa, daga nan wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum ta ƙare. Wa ya raka shi gaban Ubangiji? To da wa ya tafi? Idan sa arfai tafi shi ko gashi nan. Babu annabin da izo du kowa iya al'ummarsa. Ina kuma littafinsa? Ina shari'arsa? Ina al'ummarsa? Ina sunansa? Allah ina masa lati ne ko ko Allah ya tashi yaƙi ne? Allah ya yi ɗan mara da shi ne duk a yayi masa ne? A'a, ko ina mutanen garinsa ne, ko mutum annabin ma da yake mai yawan jama'a dan Musa kabila biyu ce, Banu Isra'il da Kibdawa. Amma sai na Rasulullahi fa annabin farfaru ne da jajaye da baƙaƙe, inda alkashi da akwai da shi ya haɗa maka mutum da aljan suna ƙarƙashin mafi ƙadarin ƙadari Muhammad. Duk da haka kuma mala'iku tawagarsa ce. Mai girma ne da in kana tuna annabi sai ka haukace, kuma haukan muke nema. Za ka ji an ce ka yi imani da Allah, sai an ce sai ka sa annabi. To ai ga Allah ya ce kar ku tara da wani. Tai inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara isman azima ko faqad dalla dalalan ba'ida. To ka ga inda zaka bi Allah shi kadai ba annabi. Ta ina halala sai da gwani shahada ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan wa atiullah walillahi al-izzatu wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yarduhu in kanu. Ko Ubangiji yana da Qur'ani, annabinmu yana da hadisi. Ko Allah yana da farilla, annabi yana da sunna. Ko kai wa Allah zikiri, sai kai wa annabi salati. Ta ya za ka raba su? Ana raba sai da shi annabi ba Allah bane, shi ko ba dan Allah bane, amma a daraja kowa i baya. Ta ya za a yi baya? To ga yawan mai ya gafir lakan lahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Duk annabawa aika da wannan. Allah ta yi wala nas'alanna allazina ursila ilayhim wala nas'alanna al-mursalin. Wallahi sai na tuhumu manzanni, sai na tuhume mu, sai na tuhume mu. In ba dan bangon bayi majingina maɗaukaki, annabin da baka laifi, angon dije da a'i, mafi ɗayanta a cikin bayi, mai kankararre wankan kudura, ɗahiri, annabi mai cikar ibada, cikakke wanda Allah ke faɗa ke naci, wanda yake da sunaye tun daga Bakara hannasi, mai kinaya, mai suna ƙuru-ƙuru, mai kaulasan da karan kaulasan, mai haƙuri, mai kumsa da aya, cikakke mai hadisi ɗayantacce, kayi taka kayi ta annabawa, kai kaɗai ka bar kowa da tunani, wanda Allah isa tafiya Qur'ani da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Ta ya za ka faɗi wannan annabin da wani da kake nema ba? Tun da kake da Allah baka taɓa jin Allah ya zagi ba sai akan mai gida. Yau Allah har da habaici an taɓa mai gida. Yau Allah har ya zage damtse zai dambe, an taɓa mai gida. Qur'ani annabi ne akan haƙƙinsa babu abin da Allah bai ba. Mu ne mun kasa biyan haƙƙi, mun kasa kwatantawa, mun kasa. Ka tuna ne gashi nan a kansa Allah khaliqu kulli shay'in yayi zagi, zagin kuma da iya ce dole ne zagin nan a cikin sallah, dole ne zagin nan a makaranta, dole sai mun zagin nan a wajen musaffa, dole sai an zagin nan a tukuri. Kai zagin kuma a karɓi sallar ka a baka. Tabbat yada ba zagi ba ce? A kan mai aka yi an taba mai gidan da ba a taɓa shi. Karibul kurama'i Muhammadin Rasulillah. Nan kaji Allah ina habaici don wani ƙato ya taɓa Muhammadin Rasulillah, yana bani da shi. Hammazin mashsha'in binamin manna'in lil khairi mu'tadin athim. Dan dan ya taba mai gida Muhammadin Rasulillah. Ya yi tabbata sanin subuhu alal khutum, sai na yanke ma hanci, ɗora shi alama igane ba a taɓa Muhammadin Rasulillah. Sai kai Allah ya zage damtse ina ya fito. La nasfa'an bin nasiya, nasiyatin kadibatin khati'a, falyad'u nadiya, sanad'u zabaniya, kalla Kowa zai gamban akan Muhammadin Rasulullah. Kai ne kake faɗi, wa kake nema kamar Rasulullah? Ka tuna Sa'ad bin Rabi, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bayan yaƙin Uhud ya yi mara, tawaga ta yaƙi tanderin ya kulake sun kurmaci. Sahabban manzon Allah ƙoƙari suke kawai annabi suke. An zo ana shaida cewa ma'aiki ya koma ga Allah. Sai na Ali ido ya rufe, yana kuka da majina, yana kururuwa, ya keta wannan, ya keta wannan, har sai daga hasken fuskar Rasulullah ya tsaya can. Zaid bin Dahdah haka imiƙe yana ihu, yana kururuwa, ya zo ya tsaya akan dutse yana cewa ku mutan Madina ku taho gare, mutan Madina ku taho gare mu, ya yake an taɓa Muhammadu Rasulullah. Me muke yi? Me muke yi idan an ce yau ba annabi za mu yadda tutar manzan Allah ta yi ƙasa ne? Ya suka riƙe? A'a, suka tashi suka biyo bayansa. Yana yaƙin lokacin Khalid bin Walid bai musulunta ba, ya jefe shi da mashi, ya fasa ƙirjinsa, ya fito ta bayansa. An ga yana ta yaƙin yana juya haske da jini kai shi ya faɗi kan kare haƙƙin Muhammadin Rasulullah. Asdaqul qa'il wa ajhu sa'i nabiyillah nabiyil awwab fakhruna ba da qurratu uyunina Muhammadin Rasulullah. Ma'aiki ta yi dawa Zaid bin Sabit, tashi ka zaga cikin wannan fagen yaƙin, ka je ka gano min ya Sa'ad bin Rabi'a yake. Yace na yaga, na zaga, da kyar na same shi a kwance yana numfashi. Na dinga ƙirga saran da aka yi masa, sai na ƙirga sara tsakanin sara da suka, sara 80 da tsira habu Muhammadin Rasulullah. Ko ina an gidan da bashi jini ne kawai yake. Ina zuwa na same shi, me ya ce? Ya ɗaga baki ce mu ya annabi yake? Na ce masa shi ne ce in gaishe kai. Sai ya ɗora hannu a ƙirji, ya ce ya tuna ni a yanzu? Ce ya tuna ka. Sai ce alhamdulillah. Sai ya share fuskarsa, sai ya ɗau ruwa i bashi, sai ce ka gaya manzon Allah sallama na gode, na gode, na gode, ina jin kamshin aljanna kaɗan ya ci ya rige min shige ta. Bin Zaid zai juya, sai ya riƙe gwaninsa, sai ya juyo ice ka to matso zan ma maka. Da ya zo daidai bakinsa mai rantsa masa, ice ka gaya wa ansaru da muhajirin, idan da wanda yake da damar kiftawar idaniya, idansa kawai ya kifta, ya bari wani abu ya taba manzan Allah sallallahu alaihi ba shi da uzuri yawmul kiyamati. Haka sahaban annabi ya gaya masa, ka je ka gaya wa ashabu rasulillah muhajirin wal ansar, idan da wanda yake da damar kiftawar idaniya, idansa zai kifta da wannan halin ya bari wani abu ya taba manzan Allah, ce ba shi da uzuri yawmul kiyamati. Da mu ake mana, kai ka san da mu ake ne? Ai sai ka taro bin Mu'allil Unais, za a je yaƙin Musailamatul Kazzabi, yayayi zuwa yi gindin kabarin manzon Allah, ya tsaya ce ya Ubangiji ina roƙonka shahada. Abokinsa Abdullahi dan Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya ce taso mu tafi, ya ce ina roƙon in na tafi kan na dawo. Bayan sun dawo, farkon da aka fara ya kafin a sace matar Khalid bin Walid, aka jefe shi da bashi a nan kafaɗarsa, sai da bashin ya hudo ta baya, ya ƙoƙari ya fiske, sai wannan hannun nasa ya tsijije ta tsinki, sai zama jini da yake jansa. Haka sahabun manzon Allah ne. Mu muna ina? Me muke wa manzon Allah? Da baki za mu yi? To yanzu ba yaƙi, ba harbi, ba zaki, sai wannan harshen da shi ake kafa ƙaunar ɗan Abdullahi a zuci, ake kauda wani dukkan kokonto ga zuciyar masu mai ƙaunar Muhammadu Rasulullah. Shi kaɗai ya rage. Ya aka yi da shi? Ya je yana tsaye bayan Barra'u bin Malik ya tsallaka katangar Musailamatul Kazzabi, an masara 80 da wani abu, ya fito ina lalayi yana buɗe ƙofar hadiqatul maut, ai faɗuwa yayi. Sai Khalid bin Walid ya rungume shi sama shi a kafa, ya je ya ajiye shi. Nan kuma ana ta yaƙin, shi kuma wannan yana kwance, bin Unais yana kwance kai kace a mutu. Sai da yaƙi ya yaƙi, mazan fama ba su shigo ba, irin suwa su Maku bin Hursha ina waje bai fito ba lokacin. Sai shi Barra'u dan Malik ya tsaya akan katangar yana kira ina masoya Muhammadu Rasulullah, ina masoya Muhammadu Rasulullah. Sai wannan wanda hannun nasa yake ta zubar jini ya tsinka jijiya sai ya miƙe, sai ce Abdullahi dan Umar, kana ji ana kira na? Ce a ba kai ake kira ba, tsaya ka ji mana. Ta ake ahbaba Rasulullah. Ce wallahi ni kadai ne, wallahi ni kadai ne. Sai ya miƙe ya kama akalan dokinsa, ya taka likafa ya haye, ya riƙe takobin ke shiga ciki.
Daga musulmi ko kafiri wanda ya fito daga nan, idan ba a kafa tutar manzon Allah ba ce, wallahi sai na kashe shi. Ya maso ya Rasulullah, ya maso ya Rasulullah. Lokacin Abu Dujana, wanda sahabbai suke mar kirari mai jan rawani na Rasulullah, wanda annabi ya daga takobinsa ya ce, wa man ya'tini bi haqqiha, ya miƙe ita, waye zai zo min da haƙƙin takobin nan? Sai ya miƙe ita, kamar kana kira na Rasulullah. Zubairu bin Awwam ƙanin manzon Allah ne, ɗan Sabiyatu ɗan Abdul Muttalib ne. Yaya ya miƙe ce ba ni, annabi ce a'a, sai ya jefa ta ga wannan Simaku bin Hursha ne Abu Dujana. Abu Dujana ya riƙe, annabi ce za ka zo, ce zan zo ma da haƙƙi ta inda ya kamata. Masu ya Rasulullah, wannan sahabin annabi ne, annabinsa annabinmu ne, gatansa gatanmu ne, faharinsa faharinmu ne, mai bashi mai bamu ne, mai gidansa mai gidanmu ne, mai kai shi mai kai mu ne. Wanda zai faɗa ji daɗi shi za mu faɗa mu ji daɗi. Wanda za a tambaye gagar misali, ba ɗan da za a tambaye ka a kabari in dai makhluki ne sai mai gidan. Daga man rabbuka sai wa? Sai man nabiyuka sai wa kuma? Sai babu. Wa za a tambaye ka a kabari? Babu. Annabi za a tambaye ka in ka isa faɗi wani. Ga kabarin nan an tambaye ka wa man nabiyuka, faɗi wani. Wani kauta wa ma za ta qulu fi haqqi hadar rajul? Sai mala'ikan ya nuni gida ina mai kyakkyawar siffa. Ka san duk duniya, duk al'ummar da aka aika mata da annabi, to annabin yakan fifici al'ummar kyau dan kasi masa zambo da muni. To da aka tara annabawa gaba ɗaya, annabawan aka ce ga annabinku sai wara Muhammadin Rasulullah ya zai kasance. To a kabarin za a nuna mana shi, nan da za a sha majalisi. A'a, a tambaye ka annabi, ai ka samu abin hira a kabari da hankalinka da nutsuwarka. Wa man nabiyu ka, ai kana da abu fari. Sai kai man ba kirari ka gaya musu wannan shine kau da shakku da sa gaskiya, kau da rudani ka hoda hakikalin tafiya, kau da bauta ka bin Allah. Ɗayan da ka tare wa Allah fada, wa ya taba tare wa Allah fada in ba shi ba? Ka kada musu kalangun da Allah ya kada wa manzon Allah. Ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara wal munafiqina waghluz alaihim wa ma'awahum jahannam wa bi'sal masir. Madayaci cikakke da Allah yake ba zan iya azaba ba in kana ciki. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim haqqan anna Muhammadan fihim. Ta ya za mu rabu da annabi? Ba ma kai kowa bai faɗa ƙarya ne, ba abin da zai raba mu da manzon Allah. Ta ake mutu ka raba, to mu mutu kan fara, sai mun mutu za mu fara ƙaunar ka ya Rasulullah. Ba da gangan muke ba fa, da gaske, da gaske, da gaske, da gaske, da gaske ake neman manzon Allah. Wannan Allah yake mana hadisin Abdullahi bin Umar, mai annabi ya faɗa ta ima khatala da hubbi bi qalbi abdi illa harrama Allahu jasadahu ala nar. Soyayya ta bata cuɗanya da zuciyar wani mutum ɗaya ba, sai Allah ya hana wannan jikin gabarin cin wuta. Zan yi digression, zan je in dawo, kuɗin haƙuri. Ya ake ka tuno wani tsoho da ya zo wajen sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duk a jikinsa a makokaɗe, har fatarsa ma ta rufe idan ba don makanta ba don tsufa. Ya ce ya Rasulullahi, zunubi ne da ni wanda in an raba wa halitta kaf zai saka ta a wuta sannan ya ragu. Ba ni da komai, ga tsufa ya cin min. Sheka uban halitta, mai ceto, mai kyauta da aljanna tun a duniya, mai juya impossible ya koma possible, ya juya possible ya koma impossible. Kai kada kake da wannan. Annabi ya mika ce ka yadda da Allah ɗaya ne? Ce na yadda ba. Ka yadda da ni manzon Allah? Ce na yadda da kai annabi ne. Sai annabi ya dafa, to ka kame, ka je ka bani da shauran ni da Ubangiji. Ta yaya za ka tadaka da annabi? Za ka taya wa kake shi kamar Rasulullah? Wa ma ya haɗa ka da Allah ne? Wa ya sa kake bin Allah? Wa ya sa ka san da sallah? Wa ya sa ka san da azumin? Wa ya sa ka san da hajji? Wa ya sa ka bar da zakar? Wa ya sa ka san Allah ɗaya ne? Me ya sa ka san da aljanna? Me ya sa ka san da wuta? Me ya sa kake tsoron Allah? Kan ma waye ya ce ka bi Allah kun ba Muhammadu Rasulullahi ba? Sai da aka kai da duniya shekara 570 har da ɗaya babu kururuwa.
Allah ya ƙara lafiya.
Ta tsaya.
Saka ma da annabi.
Daga canfi sai bin aljanu, sai tsafe-tsafe, sai bin gumaka, sai ƙarya, sai jafani. Mai gida zai zaka. Duniya ta canja, yanayi ya kauce, gari ya yi kore, sanyi ya sauka, wata walitul bushra, albishir yana bin juna.
Tsuntsaye na kewayawa, kai ka ce sunan Annabi suke rubutawa. Dabbobi a daji suna ba da bishara ga mai gidana. Karimiya yar azimiya, uwar da kowace uwa ta saurara. Ta ce mana akwai uwa kamar Sayyida Amina? Akwai wanda izo da irin ta ne? Waye ka da irin ta? Waye zo da kamar ta? Akwai uwa kamar ta? Aminiya ce, shi kuma Aminu. Lokacin ta haife shi irin kowa ne, ta haife shi tsake tsakin jahilci da wulaƙanci da kuma rashin sanin abin da za a yi. Shi kaɗai ɗaya ta jarumin ƙudura na gari na gaske. A taɓa ka lada, ka taɓa lada, ka so lada a so ka aljanna, ka ƙi wuta a ƙi ka wuta, a taɓa ka da mummuna wuta, ka taɓa da mummuna wuta, ka so mutum kawai ya sha arzikin Allah da baya ɗora ka a zuciyar wanda baya ƙauna. Duk inda kake da Allah in baya ƙaunar ka, wallahi ko kana son Annabi sai ya raba ka shi. Ai babban stamping ɗaya ta shine ka yadda kai masoyin Annabi, kuma ka tashi a kiyama kai masoyin Muhammadin Rasulullahi. Haka ya riƙe masa wannan takobin Simaku bin Khurshi, ya ce ka zo da haƙƙinta. Lokacin da Badar da Uhudin ya rincaɓe, ya rincaɓe, aka rasa yadda za a yi, kawai sai gashi ya ɗora wannan jarrawanin. Sabon maza suke shi kenan ya sa jarrawani a kauce, ba za a iya bambancewa ba tsakanin namu da ba nasa ba. Sai da ibu da sahu gaba ɗaya idan ana kallon manzan Allah, sannan sai ya rufe manzan Allah da bayansa, sai da bayansa ya zama kamar beguwa saboda harbin da ake masa dan ya bar Muhammadin Rasulullah. Wannan fa sahabin manzan Allah ne, ta ya bai sassauta ba? Mu da bai za mu sassauta manzan Allah? Shi ne ba shi mai citafi wanda aka sa wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina tabahum bi ihsan radiyallahu anhum. Wannan ga irin abin da ya ni da ku me muka yi wa Annabi?
Babu wallahi.
Faɗa a baki ba za ta kai mu ba. Kuma tashi da kyau. Wannan ne ga bayansa beguwa. Mazala na waye da ta Abu Dujana na kai ce zama inda kake. An ana faɗar Uhudu, ai kana da sai na Abubakar, sai na Umar, ta ce wannan ranar Alhatu bin Ubaidullah ce. Me yasa tsinke ma agara akai? Ya faɗi cikin jini, yana rufe da wanda manzon Allah yake, ya miƙa hannunsa akan dutse, aka sa ga adda aka sare ɗan yatsun suka tarwatse, amma haka ya riƙe shi kan kan, bai yadda a taɓa manzon Allah ba. Kai bai aka yi ba don Allah? Me kuma kai wa manzon Allah? Me gatan mu, me rahamar mu? In ba dan shi ba ma mu kanmu ma mai layi mu shiga wuta. Duk abin da muka faɗa mun kasa, amma shi yayi mana. Ba mu je ba ake tattare mu khairu ummati, ba mu kai kawai ake kamar ummatun wasatan litakunu shuhada ala nasi wa yakuna rasulu alaikum shahida. Ba a koma muke ba ka ba mu tambarin man jaa bil hasanati falahu asharu amsalha wa man jaa bis sayyi'ati la yujza illa mislaha. Ta yaya aka ba mu babban kundi? Ka tuna duk littattafan duniya Allah shafe su yayi, ya nan da dukkan wani addini Allah ya kutubar da shi. Yace wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Duk wani addini ya expire sai addinin Muhammadin Rasulullah. Wannan annabin ya ɗauka ya ba mu kacan kacokan. Ka tuna da inda irowarsa, ka ji inda na tayin aka ce.
To, banda abun kuwa ne ce ta ni ne.
Na'am, ba a ce tayin ba.
Kuma
Na'am, wannan Abu Dujanan kaga inda ya kare Muhammadu Rasulullah. Kuma hakikatar mautar da na fara magana lokacin da shi wannan yake kira Barra'u bin Malik yake tsaye akan katanga yana kiran mutane, yana cewa wa ahbab Rasulullah, wannan bin mu'allif ke cewa da ni ake tashi, sannan shi Abu Dujana ina waje. Ta katanga da ban ya hawo birge ni yake a raina. Da ya hau kan katangar ko sai ɗau wannan jarrawanin ya sa. Sai har ya ce masa maza, sai ɗan Abi Waqas, maza, ka san sa'ad ɗan Abi Waqas da Ala'u bin Hadrami suna da hususiyar da ba a ba kowa ba alfarman manzon Allah. Sa'ad bin Abi Waqas sai da isa dokoki na dokuna za su yi za su buɗe birnin Rum ta kan ruwa yake su rinka bi. Ita ku bi ni, kowa iya da Allah da Annabi ubangidansa ne kai da wannan ruwan zai hana mu mu isar da saƙon Muhammadin Rasulullah. Ito ya dubi sahabbai, kuna jin wannan ruwan zai hana mu mu isar da saƙon manzon Allah? Suka ce a'a. Ya ce ku biya bayana, kai ruwa jakadun manzon Allah ne. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kawai suka dinga taka ruwan sai cas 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 har sai da suka isa ga gurin Rum ɗin da za su shiga, sannan ruwan kuma yi musu yadda suke ga dama. Haka aka yi Ala'u bin Hadrami.
A yaƙin Bahrain ko ya tawo da tawagar, ana zaga shi jarumi masanin sahara, aka samu ruwa ya mamaye ko'ina. Ya juya ya ce musu, wallahi sai na ji kunya sai na Abubakar ya ji kunyar manzan Allah, na ce wannan ruwan ya hana ni isan kafa tutar la ilaha illallah. Kun yarda da Allah ɗaya ne? Sabon da ce eh. Kun yarda da manzan Allah annabi ne? Eh. In na faɗa ku faɗa ku biyo ni. Haka ibi ta ruwan tar ije ya kafa tutar. Wa'annan su ne suka ce wa Abu Dujana shigo. Da idiro daga katangar yana jira, sai kafarsa ta karye ɓal, sai ya ɗauke ta kawai ya sa rawani ya ɗaure ta. Sai ya ce, wallahi wannan gurguntakar ba za ta hana ni isa da saƙon manzon Allah ba. Ai bayan shi ma na tuno Mu'azu bin Amr bin Jamuh, lokacin da itirmishi Abu Jahal a filin Badar yana gwabzarsa, kun san su biyu ne suka yi masa lalas, shi kuma sahabin nan ɗan albarka Abdullahi bin Mas'ud, ma'abocin Qur'ani, tumbin malami a gaban manzon Allah, karimi wanda yake shine zakin Muhammadin Rasulullah, gashi ɗan ƙarami. In sai na Umar yana zaune ya fi Sa'ad ɗan Abi Waqqas in yana tsaye. Abdullahi bin Mas'ud ya fi shi yana tsaye, shi yanko kansa. To lokacin Ikrimatu ɗan Abu Jahal bai musulunta ba, fitowa i daga gatari ya zo isa kafaɗar wannan Amru ɗin a Mu'azu bin Amr bin Jamuh, sai da hannun ya tsinke sai fata. An tashi an ci gaba da yaƙi, sai da hannun ya neman nauyi. Me ya ce? Wannan hannun ne zai cutar da ni kan taimakon addinin Allah. Sai ya take hannun a ƙasa, ya tsinke hannun, ya je ya ci gaba da yaƙi. Haka yayi, haka Abu Dujana ya ɗaura ƙafarsa. Ina zuwa aka kutsa Musailamatul Kazzabi da wannan ƙafa ɗaya ya dinga yaƙi har sai da ike da sahu ya je ya kai wa Musailamatul Kazzabi sara, yana kaucewa hashe ya same shi da mashi. Ya same shi da mashi ya faɗi su matacce, yaƙi ya kuma ɗaukar zafi, sannan ne aka kashe shi Abu Dujana. Ku tuna maso ya Muhammadu Rasulullah. Ko a kiyama me za a ce mana? Ƙara shi da malamai suke yi, yau ga annabi a tsakiya, nan ga tawagar manzanni, mu kuma ga muna. Su ce nasu ne, mu ce namu ne. Su ce gatan su ne, mu ce gatan mu ne. Su ce rahama mu ce su ce mu ce ta mu ce. Su ce mai ba mu ne, mu ce mai ba mu ne. Su ce macecin mu ne, mu ce macecin mu ne. A ƙarshe sai a ce da ku da su wa ya fi so? Mu al'umma za mu ce mu suka mu ya fi so. Su za su ce su ya fi so, don sunansu ɗaya, irin aikinsu ɗaya, shi ne mamansa ne na yadda. Dan aburaka ita so, ku a me kuka taso? Da mala'iku 70,000 ya taso, ku da me kuka zo? Allah ne ita ne shi waje a rabuka wal malaku ya taru Muhammadin Rasulullah, kowa ita ne ku. Da tuta ita shi a duk duniya wa ya daga kyautar matarsa a kiyama? Amma manzon Allah da ruwa hamd ya miƙe tutar godiya, shi kaɗai ne mai muƙamar Mahamudi ga yan mai zama kowa a tsaye ɗan faka mai gida zauna daidai lafiya ɗan abdu, kowa ya sha wuya ka huta girma na kudura, kai kaɗai mai ciki mai waje, angon duniya angon lahira, kai ne a can kai ne a nan, a soka a can a ga ranar ka a nan, a ƙi a can a ga ranar ƙiyayya a nan. Ya kan zalwara, ya kan zalwara, ya Muhammadu Rasulullah. Wa ita da wannan shine mai wasila a nan, ina mai ita? Babu. Shine zai je ga al'arshi tana mai karkata, wa zai je? Babu. Shine mai magana kowa yana tsoro, wa ke da wannan? Babu. Shine mai bayarwa da kowa babu. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun garfan min al-bahri aw rashafan min ad-diyami. Kowa ya rasa, shine yake bayarwa a wannan gurin. Waye isa yi magana? Babu. Lalle ko annaba suka ce nasu ne, muka ce namu ne. Me ake faɗi? Menene isa kuka ce namu ne? Muka ce a lokacin mi'raji da ida waye cika ummaci, lokacin za a ɗauki ransa da sai da Azra'ilu ya zo, bai ce masa me ya kawo ka? A ji ita za'iran au qabidan, ita ma shi ta ya rasu, abin da ka so shi na so. Me ya ce da Jibrilu? Yaya labarin al'ummata? Mu ne in za mu mutu muke so mu cika da sunansa, shi ne mai cika da ummati ummati. Amma fa ilgazi ne, ba hadisi ba ne. Sai annabawa su shiru da kansu, sai a fara ceto a ce mun lokaci.
A'a, ba yi ma ne ba. Saboda na tabbata in na ban madaran nan gaba ɗaya ba zai ishe ka ba. Sha'irai ne nan sama da mutum 40.
Da abin da kake nema ina gurin Rasulullah. In kuma ka rasa shi, na rantse maka da Allah, billahi La ilaha illa huwa, in Jibril ne yayanka ko babanka, Allah ba zai barka ba wallahi. Idan kuma ka samu manzan Allah ko a hannu ko ɗan karya ne kai ka sha. Kuma so junan mu da amana. Duk mutumin da yake san annabi namu ne. Kowa yake san annabi kawai runguma abinka. Da shi ake karya rantsuwar kudura. Ana ta faɗin inna rabbaka la bil mirsad, haka iki. Sai mu raɗe bayan annabi. Idza shufi al mahbubu jazal mubakharatu. In dai annabin ne zai ceto iri na dan jakadiya, wallahi sai na sha. Inda ba zan sha ba a ce ba shi ne mai ceto ba, amma in shi ne mai ceto mun sha.
Kai.